Kwanaki ana rabon tuwo a nan Kurna, wani gurgu garin rabon karɓar tuwo ma aka yanke ne 40,000, shi ma da yake tsinanne ne, yana da 40,000 ita ba karɓar tuwon sadaka. Kai zauna saboda Annabi Muhammadu, zauna saboda Rasulullah. To ashe kaga abin da talaka zai yi, sai ka bi Allah. Ka bi uwarka, ka bi ubanka, ka bi tafarkin Annabi Muhammadu, kai zikirin manzon Allah, kai salatin Annabi Muhammadu. Kuma abin da yake cutar mu talakawa Bahaushe, saboda ba ma ƙauna juna. Duk duniya ba wanda baya son ɗan uwansa irin yaran ku Hausawa. Da ka haure lokacin kayi wannan, to sai abin da Allah yi. A junan mu ga tunkiya za ka siyo, makocin ka idan ga addu'a ta mutu. Kai dinki a ce Allah sa ka ya ta yaga, ka sai mota a ce irin ta ce ta kashe Iliya. So ake hau dan uwanka a kasuwa kuna gaba, in ba shi da lafiya Allah Allah kake ka ji ya rasu, ka haɗe shaguna. Kai ta kanka ya san akan dan uwanka ilalace, kai ka haɗe shagon saboda sabon duniya. Amma kaga duk inda arni yake yana son arni. Wannan bai ishe ku ishara ba? Yanzu da arni zai kafa ɗan kemis a layin ku, duk inda ya samu shekara ɗaya ya ga ya murmure, ya ga yana ana samu a gun, to sai ya je kudu ya ɗauko wani arnan rikakken makiyin annaba zai ɗauko ya ce na buɗe wani guwa arewa ana samu, na sai mota, na gina gida, na yi komai, na yi aure, algafa ta mala, duk taimako a coci ni nake fara ba da mafi kaso. Ya ɗauko arnan ya tona shi, rikakken inan ne zai kawo kaga ana ai ba Hausa da kiran mai ruwa zai fara koyan Hausa, kafin wata 3 sai gan shi a Karina tun ina hawa ya murmure. Amma mu ba ma son juna. Yanzu ko shugaban ƙasar nan Goodluck, ɗan akuyan nan Goodluck, billahi allazi la ilaha illa huwa, lokacin da aka kama gwamnan Bayelsa, malam ka hararan da kyau fa, ni ba da iza nake faɗa ba, kai kake gudun masifa nake biya mata mota. To wanka harbe ni ba sai ka tsaya jiran duniya ba, duniyar banza, ina ɗazu, ina jiya, azumin da muka in to ko in yi wa'azi ko kai in yi wa'azi, shi kenan kuma ya tafi kan na mutu. Tun lokacin da uwata ta haifi na an rubuta ajali na. Malaman da ya kamata su faɗa muku gaskiya ba za su gaya muku gaskiya ba, saboda Hausawa sun ce in baki ya ci. Suna tsoron su faɗa gaskiya saboda shinkafa Dangote, garwan man gyaɗa, garwan manja, kujerun maka, ragunan layya. To ni ina nema a wajen Allah. Ba na duk wanda ya haura miliyan 5 ma ni ba na buƙatar sa abun wa'azina. Ni na fi son mutanen Annabi Muhammad talakawa, wanda ko a lahira Allah ya tashi ni a cikin talakawa matafa aljanna. Wallahi tallahi na rantse da girman Alqur'ani ido 60, duk inda arni yake ina son arni. Ai kaga gwamnan Bayelsa abin da ya sace ya kai su yanzu bankin duniya tiriliyan 11. Karshe tiriliyan 11. Wallahi malam sai ya sa kayan mata ya fito ina rangwada zai gudu. Security suka kama shi aka je aka garki. Amma kaga da yake arne yana son arne. Ai kaga duk gwamnonin kudu haɗuwa suka yi suka tunkule suka je har cikin dina. Suka ce to ko a sako gwamnan Bayelsa ko a yi bala'i, dole kudu da ɗan isa gwamnan Bayelsa wanda ya ci tiriliyan 11. Amma duk manyan arewa da sarakunan mu da babban sarakunan na wannan mara kusan kashewa algafa da malam da wannan kimakiman yan arewa masu ƙaton ciki kamar jaka ta za ta riga su haihuwa, ba uban da yi magana a sako Almustapha sai Buhari. Mai girma Janar Buhari da ransa ya ɓaci, Buhari har cikin bila ya shiga. Ya je ya samu Goodluck ya ce to na zura ma ido na ga shiru, gwamnan Bayelsa ya saci tiriliyan 11 an sako shi, mu ina Hamza Almustapha shekara sa 14 a bursa. Uwarsa ba ta da lafiya, in an bari ya zo ya duba ta Allah ya tsini man albarka ta mutu, bai zo ya ga gawarta ba. Buhari ya ce Goodluck to ko ka saki Almustapha ko ni ma ai bala'i. Ya juya ita ta ya kira sai ya banza da shi. To Buhari zai karɓi kuɗi ne? Mutumin da ko gida ba shi da shi a Abuja, mutumin da duk duniya ma ba abin da ya mallaka sai mota guda biyu daga Karina tu ala gafata mala sai ya yi wadda sarkin Daura ne ma ya bashi ya ce a dinga hawa saboda ga arena mu. Algaba wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, in banda dalilin mai girma Janar Muhammadu Buhari, in an sako Almustapha Allah ya tsini min albarka. Mu yan arewa wata uwa sake tsina na mana.
Sai dai ka ji wani shege a rediyo, ai mu ne yan arewa masu rabuni ya ci uba. Kana nan arewa fa taki ya fi ƙarfin mu. Taki ya fi ƙarfin talaka. Ka je ka ga iyayenmu na karkara yadda suke mutuwa bala'i. Wallahi tallahi, ka je ka ga iyayenmu na karkara yadda suke wahala, suke bautawa duniya. Ana gaba ta mala. Mutum 10 za a ba buhu ɗaya na taki, mutum 30 buhu uku, mutum 40 a ba su buhu huɗu. Kuma da yake talaka mu ma a cikin mu akwai tsinannu. Sai a duba wani ɗan akuyan kuma a ba shi 20,000 ya tafi kowane gauta ya ce an raba taki, saboda tsabar tsinanne ne kai. Dan kaga mutum ai ni ne Ado mazaɓar daɓa keri kantoma ya raba taki, mutanen kan wajen kiya tare baba ya madi da ɗan sare da tsangaya mato da na huce da gidan luri da an raba taki. Wasu ma a kwari suke raba takin a kwarin. To mala ya za ka yi da ni a yau da magane ta bargaza kwanan nan da an kwa aka zo katar katar na buga waya gidan Buharin, sakatare ya bugo waya na ga ana sori fa ne ta wai ga ahini ne sata. A ba kai ban banza ma da ni yanzu da na bi ka saman ma. Wannan ko mai girma Janar Muhammadu Buhari ina bacci aka ce ga jika malam sai ya higo. Ai ba wani abu ne ya sa ka ga alaga ta mala sai da na shekara 10 ina wa'azi Buhari bai sanni ba. Amma a dalilin muriga mai yan mata da na je na narkar da samari akan Muhammadu Buhari. Wani babban ɗan siyasa ya ce to tun ran da jika malam hiru kwana sai a ƙari. Da kabbun yan daba irin yan Neja ɗin nan, wani ba irin naku ba, ko da an ce salatan annabin jikin ku zai sanyi, su tsinannu ne na bala'i. Wani adda wani ƙarfe siya adda. Suka ce wallahi in ji kan malam hiru ala gafata mala kwanansa ya ƙare. Sakataren ibugo waya ya ce malam kaka je mu riga. Sai ne dariya. Ya ƙara bugo waya, malam kaka tafi na dubale waya. Wallahi sai da na shiga mu riga. Mu riga mai yan mata da adda suna Allah sarki ya Allah sarki ya kwana sai wallahi tallahi na daidai wa'azin na fito lafiya. Ana cikin wani hali ba yanzu ka kalle mu dukkan ma an ji gabi. Tsoho ɗan shekara 70 ma bai taɓa ganin bala'i irin na bana ba. Ka ga mutum shi kaɗai dai ina tafiya ina sambatu yana cikin masifa malam sai bana. Waɗanda suke mutuwa kwanan su bai ƙare ba suna da yawa. Yanzu nan duk nan ba wanda ba za a ƙara ruwa ba. Wallahi duk uban da je asibiti a nan in ba su ya ci kuɗi ba Allah ya tsine min albarka wallahi a karɓa kalla malamai ba sa gaya gwamnati gaskiya saboda kuɗi. In ka faɗi gaskiya ka ga sai a narka ma sai a baka kujerar maka to ya gaskiya za ta faɗu. Allah gafata mala sai dai ka ga malamai sun rusa rawani sun tafi gidan mai kuɗi. Ai Alhaji ai duk wanda ila fula raka'a biyu in zai kwanta bacci ai ba komai ranar alkiyama ka faɗa da ka faɗa da Annabi Muhammad zai tafi aljanna. Allah sai ya na da sai biyo ku a baya ko sun sai na Umar. Ko ka saboda kai lafula raka'a biyu sai ku jera da Annabi Muhammadu kuma Mu'awiya biyo ku a baya. Wallahi ubanka za ka ta a lahira idan da akwai lafilar da za ka yi kujera da Annabi Muhammadu Allah ya tsine ba bawo waye ga sahabban Annabi Muhammadu kai kawai saboda kayi lafula raka'a biyu su miƙe a lahira wani an masa kafa ɗaya a yaƙin Badar wani an soke shi su miƙe jina-jina a lahira kai ka miƙe ka sha element da galila da faru a gefenka da dole tsoro kana doro kuma kujera da Annabi Muhammadu Sayyidina Ali. In an baka labarin Sayyidina Ali zaka ce duk inanu ne kai. Sayyidina Ali aikin da iyo musulunci an baka labari da kanka zaka ce kai tsinanne ne. Duk wanda kaga ya mutu ya samu aljanna to aiki ya tuku. Sai duk wanda ya gina masallaci ƙato yi masa fenti ya saliva ya sa komai da komai ai ranar kiyama za a yi mai gida aljanna to ba sa son gaskiya. Wallahi aka da makalla a yanzu a halin da muke ciki a yanzu in ba mun fa buƙatar abinci akan masallaci ba Allah ya tsine min albarka wallahi tallahi in ka faɗa a wani gun sai ka daku. Ka so buhun dawa guda miliyan 1, ka so buhun gero miliyan 1, buhun shinkafa miliyan 1, ka raba a yan kaba da dakata da sauna kowane gida buhu uku uku.
Ka ɗora musu 150,000 50. In ba ya faka gina masallacin miliyan 10 ba, Allah ya tsine min albarka tun mai tambaya ya shigo. Ai ka gina mai sallah. Ko ta kai Allahu Akbar sai ka tana wani ɗan guntun tuwonka haka a gefe. To an samu matsala a sallah. Ehe, ni ne na tada sallah haka, Allahu Akbar, sai ka tuna giteri, za ka iya sallar? A bayan za ka ce assalamu alaikum. Sai ka ci giteran ka kai kif, ka sha ruwa kai sallah a natse in jiwa, in ji Annabi Muhammadu. Ka je ka tambayi malamai, sallah a natse ita ce karɓaɓɓiya. To ashe kaga duk mutumin da yake da hankali a duniya, yake da nutsuwa, abin da isa aka ce talaka iba Allah, duk wanda kaga ya mutu ya samu aljanna, to aiki sallah dan Allah, azumi dan Allah, ka bi uwa, ka bi uba, ka bi tafarkin Annabi Muhammadu, ba garaya, ba goge, ba MP3, ba dindita, ba da girke, ba jauje, ba ka bal, ba ka kallon bal, ba ka da talabijin, ba ka da bidiyo, to ka tsira lahira. Inna lillahi. Aje babban magana. Na tambayi malam namu da ita akwai wani shiri da muka yi a rediyon Kaduna sunansa Hannu da Yawa. Wani ibu ya ce ala gafata malam, ya talabijin take? Ala gafata malam, sai na buga wa malam waya. Na ce to aka raba kalla ita talabijin nan na ana taiman tambaya a kanta ya take ne? Yace kamar ganga ce. Yanzu da za ka je ka siyo ganga ba ka da alhaki, kiɗan shi ne ganga. A yan fahimta ku? Yanzu da za ka siyo sabuwar ganga dal, ko wani ya zo ya baka ajiyar ganga ya ce da Allah ajiye min aban nan. To in ka karɓa sai ka ajiye ta, in ta shekara 1000 ba ka da alhaki, to ai baka yi kiɗan ba, kiɗan shine ganga. Amma ko ka dangare ne imar maso ƙasa ta ce kwan, to kwan a wuta. Duk yaro ya tsuguna saboda darajar Annabi Muhammadu. Yanzu mutumin da ya sai talabijin da bidiyo, mutumin da ya siyo talabijin sai ya haɗo da bidiyo ya ajiye a gidansa, sai ya je ya siyo kasa da Malam Isa Waziri, Allah ya ji rai, ko ya siyo kasa ɗan Ƙala Rawi, ko ya siyo kasa da Malam Jafar, ko ya siyo wa'azin Abubakar Giro, ko ya siyo wa'azin Malam Abubakar Gumi, Allah gafata malam, ko ya siyo wa'azin Malam Nasiru Kabara, ko ya siyo lata ta Malam Ibrahim Alzakzaky, ya kaga yayi. Dan shi wa'azi ba a sa aqida a wa'azi. Bishiya da yake a reshe ake rigima. Duk wanda ka ji ina tafsiri, kar ka ce ai ni ba ai ni dan ƙungiya kaza ne, ko kare ne tsaya a gaban karan, kai ba aqida ka je ba, wa'azin ka ne. Amma mutumin da ya sai talabijin da bidiyo sai ya sayo kasa dan fasikan nan yan wasan Hausa wanda suna ɗaya daga rushe tarbiyya ta addinin musulunci a jihar Kano. Duk tarbiyya da ta lalace, yan mata suka lalace da shan balalin fakalin tutalin da shan ƙwaya, duk a cikin filafilai yana ɗaya daga gudunmawar rushe tarbiyya addinin musulunci a jihar Kano. Kuma duk kayan nan da 'yan mata suke sawa, ala gafata mala, yawanci duk a filafilan Hausa suke gani. Yanzu mutumin da ya sai talabijin da bidiyo sai ya sai kasa ɗan wasan kwaikwayo, wani shirjejen ƙato wanda ya ƙi sana'a, ya ƙi salatan annabi, ya ƙi zikiri, wani shirjejen ƙato aikinsa ya ɗauki uwar jaka ya tafi yawon fasikanci, sai a nemo wata dan ƙareriyar budurwa, dan ƙareriya wanda ta ƙi uwarta ta ƙi ubanta, wata ma ba bahaushiya bace, wata ƴan lafiyar nan ce, ta zo sunanta arniya ma sai kaga an sa mata Hawwa'u, la ilaha illallah, sai a haɗa su a fim ana kaɗa Kwankwaso ana rawa tana girgiza, kai kuma kayi da galo a gaban talabijin. Ai kaga da uwarka ce take rawa ba za ka kalla ba, ka kifta uwarka ido. Yanzu da wani zai game da kai ya ce ai na ga ta maka da Ali Nuhu suna rawa, faɗa za ku. Ko kuma mutum ya zo ya same ka ya ce wane ban ma murna ba, ashe ya wasan Hausa take, ai na ganta a jin tana haka, faɗa za ku yi. To ashe kaga duk abin da baka so kada ka yi. Ita lahira layi za a yi a lahira, duk wanda ya aiki na gari sai Ibrahim ya karɓi littafinsa a hannun dama, wanda bai aiki ba ba. Yanzu kama kai ne kai ba soja ba, wata ya ƙare, sojoji za su karɓi albashi, kai ba soja ba ka je ka bala'i. Sai an zo kanka a ce ina ID card, a wani bariki kake? Ka ce eh yalla bai, kawai zuwa nan. Kaga ubanka za ka ci, To ashe kaga talaka kar ka je ka shiga wuta, to me kaci? Duk abin da annabi ya faɗa na ƙarshen alƙiyama, alamomin kiyama da annabi ya faɗa, duk ba mun zo ba. Duk duniya wa ya kamata a ce ya fi kowa jin tsoron Allah? Malami. Malami ya fi sarki, malami ya fi gwamna, malami ya fi shugaban ƙasa. To malaman da ya kamata su faɗa gaskiya sun ƙi haɗe kai a junan musu ma gaba suke, mu kuma ya zami? Wani ya ware ya ce shaziliya, wani kwantiya, wani jindin lashi, wani Allah bamu, wani tsaf, wani katakara, wani ɗaiba, wani haiba, wani tatsine, wani kadiyana, wani kalakato, wani sallar tsaf, wani Allah bamu, wani salatin barewa, wani kashamandiya, wani hallutiya, wani shi'a, wani masalan baraza, wani izalar Saddam, wani izalar Bush, wani ta ɗan gungu, wani ta Jafar, wani ta Bello Yabo, wani ta Albanin Kaduna, wani ta Albanin Zaria, wani ta Gero, wani Kanda Harijiyar Lemo, wani face Tudun Murtala, wani sasan gidan mai raƙumi, wani sabari min kebe, wani Kabiru Gombe, wani Samba da Gacikun. Kowa in ba a masallacin sa kake sallah ba mushriki ne kai. Ya za mu mu zauna lafiya mu jahila? To ashe kaga abin da talaka zai yi, kawai ka ba Allah saboda kar ka je ka shiga wuta. Duk Kano ba uban da za ka yi wawaya ba wanda zai bugo ma a dangin ku gaba ɗaya ba mai tirela. Yar jib ɗin nan ta miliyan 7 mai ƴan arahan ma ta miliyan 7 ƴar ƙaramar da ɗan gidan da za a shata a gina a Kano ko na miliyan 9 ma ka ɗan gegara kan kai kuɗi. Iya mai ƙauna annabi ya haka. A je ka. Da na rage ya je ka malam, iya masu ƙauna annabi aka ce je ka. Ku yi haka da hannunku. Idan liman ya ce wala dalu, me ake faɗa? Malam dole ka zama dan a shi. Kaga uban tiyobo ne a jikinsa, duk ya ɗage ba guga, amma ana buɗe hannu ya ga uban tiyobo. Je ka. Sannan ran da ka sai shadda ba a san iskancin da za ka yi ba. Ka san wani mugun ɗan iska ne, talauci ne yake rage baratan ko taron sallah bai kai taron wa'azi ba. Ana akwai mala'iku na kusa da Allah. Duk abin da muka faɗa suna amin amin. Idan amin ɗin mata zo daidai da ta mala'iku duk an gafarta mana. To ku buɗe hannu za mu kai kukan mu wajen Allah. Ko ba kwa neman komai a gun Allah musulmi? To ku yi haka da hannunku. Me waya ya kashe? Tun yaro ya tsuguna saboda darajar Annabi Muhammadu. Idan liman ya ce wala dalu, me ake faɗa? To addu'a ta farko za mu sha ba. Allah tun mutumin da ke buɗe hannunsa, haɗarin mota, haɗarin keke, haɗarin babur, haɗarin jirgin sama, Allah ya kare musulmi. Addu'a ta biyu za mu shafa, Allah ka ba Najeriya zaman lafiya da jihar Kano don darajar Annabi Muhammadu. Allah duk inda musulmi suke, Allah ka taimaki addinin musulunci da musulmi a duk duniya. Ba ku ce komai ba. Allah duk inda ake aka tsani ƙasashen musulmi, Allah ka ba da galaba akan musulunci duk duniya don albarka Annabi. Jihar Kano da Najeriya Allah ka ba mu zaman lafiya don darajar Annabi. Allah ka raba mu da fitina, Allah ka raba mu da hau. Sannan addu'a ta ƙarshe za mu karanta addu'a mu shafa, amma kada kowa ya sa rai. Ni ma ba zan sa buƙata ta ba, mun sadauka wa gyatuma da kuma tsoho. Ko mu rabu da su, to ku yi haka da hannunku. Abin da isa malamai suka ce ni addu'a guda uku, idan kai addu'a ta farko ka shafa, wani hannu ne wannan? Shedan ya riƙe ta a hannun dama. In kai addu'a ta biyu ka shafa, shedan ya riƙe ta a hannun hagu. Da za ka fidda kiwa kai addu'a ta uku, saboda haske da walƙiya, in ta sama shedan zai saki dai ita fa kamo ɗaya. Yana gudu tana gudu, kafin ya kamo addu'a ta tafi ga zatin Allah kan idawo bi masu sun tafi. To ku buɗe hannu, duk wanda ya san yana da buƙata a gun Allah ko a nesa yake ya buɗe hannu, wallahi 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 addu'a filin wa'azi karɓaɓɓiya ce, wani baka san bakinsa ba. A nan akwai yara ƙanana wanda ba su da zunubi. Kila kana da wani hali wanda Allah baya so, sai kai addu'a kai kaɗai ka ji shiru, albarkacin jama'a. Duk ku buɗe hannu ku sa bukatunku. Duk na gaba ya ɗan rage tsawo saboda Annabi Muhammadu wanda ya san da akwai wani a bayansa. Amma da Allah tun na bayan sai ku tsaya a tsaye, ku buɗe hannu mu tallafa rama Ubangiji. Allah ka ji kan Malam Isa Waziri. Ba ku ce komai ba. Allah ka ji kan Malam Isa Waziri. Allah ka haska raman kabarinsa. Kano ta yi rashin malam da haƙuri. Allah ka haska raman kabarinsa dan darajar manzon Allah. Ba ku ce komai ba. Ku buɗe hannu kowa ya sa bukatunsa. Allahumma Allahumma Allah. Ba ku ce komai ba. Allahumma labbaika Allah. Wa asharaka azimu Allah. Wa yasdinaka Allah.
Wa jabadunaka Allah wa quwwatika Allah inna ma amruhu idza arada shay'an an yakuna kun fayakuna. Al-fatiha. Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan min as-sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna ya Allah, warzuqna ya Allah, wa anta kai raziqina. Al-fatiha. To musulmi tun mai tausan uwa da uba, Allah sarki, wanda ya ji daɗin zama da gyata masa iyaye, ku buɗe hannu za mu tana iyaye.